Wannan in ji
Gwamnatin mu ta tarayya.
Tuna sauraro, barkanmu da dawowa cikin shirin Barka da Hantsi da ke zuwa maka daga nan Freedom Radio, muryar jama'a, mita 99.5 zangon FM. Wadda a wannan safiya shirin ke fatan yin duba ga batu na cike kududdufai ko manyan tafkuna da bola, kuma daga ƙarshe a mayar da su waɗannan kududdufai filaye waɗanda za a yi gine-gine. Idan aka yi rashin sa'a, ginin da aka yi ya tsatsage ko kuma ma ya rushe baki ɗaya. Ire-iren waɗannan matsaloli akwai su da dama sun faru, kuma misalai na irin matsalolin da suke biyo baya su ma sun afko a zahirance. Domin sanin inda matsalar take da kuma yi wa tafkar hanci, shirin na Barka da Hantsi ya gayyato Bilda Aliyu Yusuf Dada, mataimakin darakta ne a sashen kula da ka'idojin gine-gine a hukumar KNUPDA. Tare da shi a zauren namu akwai Bilda Tijjani Yahaya Abubakar, wanda shine shugaban cibiyar kwararrun magina ta ƙasa reshen jihar Kano. Bilda Aliyu Yusuf Dada, shirin Barka da Hantsi yana maka maraba.
Assalamu alaikum.
Ga kuma Bilda Tijjani Yahaya Abubakar, kai ma muna maka maraba.
Assalamu alaikum.
To, bari mu fara da Bilda Tijjani Yahaya Abubakar. Ku ne kuke shugabanci na ita wannan cibiyar ƙwararrun magina ta ƙasa reshen jihar Kano. Irin waɗannan matsaloli, me kuke tunanin yana janyowa suna afkuwa, duk da ƙwarewar ku a gine-gine, amma kuma a cikin al'umma ake samun irin waɗannan kududdufai da za a zo a ita cike su da bola, ita cike su da bola, ƙarshe kuma a zo sama kawai a ɗora birji a ce sun zama fili, a zo a yi gini, har a zo kuma a samu irin wannan matsala? Me yake janyo irin wannan?
Kamar dai mu a jihar mu ta nan Kano, watan saboda in ka kula ana samun ƙaruwar al'umma da yawa. Wannan ya janyo cewa kuma ana da buƙatar wajen muhalli inda za a zauna. To gaskiya saboda yawancin yadda ake ƙara birane, mu gaskiya kamar akwai wasu tsare-tsare dai wanda kamar ba sa sa biranen suna karuwa yadda yawancin birane da suka ci gaba suke karuwa. Saboda haka za ga duk mun cunkushe a cikin wani waje guda. To nan yasa mutane sun yawa, suna buƙatar muhallin da zauna. To shi yasa suke ganin duk wani ɗan abu da ya dace sai ga an yi amfani da shi fili, ko ya dace ko bai dace ba, an yi gine-gine a kai. Wannan kuma gaskiya a matsala ce babba wacce nan gaba za ta iya shafar yawan muhallin kansa. Sai saboda ga mutum ma ya gida ba drainage na ruwa ma zai tafi babu, ko kuma ma inda zai sa sokawai ɗinsa babu, sai dai fito ƙofar gida ya kafa. To akwai reservation area wajen da aka ware na wasu abubuwa daban duk inda aka tsara muhalli. To gaskiya za ga mu muna buƙatar wannan a cikin tsarin, amma duka babu. To wannan yana cikin abubuwan da suke kawo mutane suke amfani da kududdufai domin su ma su yi muhallin su inda suke so.
To wanne ne, ko kuma ce ya yanayin kalubalen yake a ce an sami irin wannan kududdufi kuma ya zama bola, an zo an mai da shi fili har ma an yi gini? Girman kalubalen.
Kalubalen ina ga yanayin irin ginin da za a yi da kuma irin cikon da aka yi masa. A muka ɗauki tarihi, daman shi kududdufi yawanci tun iyaye da kakanni an yi haƙa shi ne domin a samu ƙasar da za mutane za su yi gini. To yanzu kuma tun da an samu canji na gine-ginen na yanayin kayayyakin gini, musamman muna da bulan siminti yanzu da wannan ake da wasu abubuwa na suka yafi duwatsu da shauransu. To za ga mun ajiye gini da yumɓu ko laka ko tabo da muke amfani, saboda haka ba a buƙatar yanzu kududdufi a yanzu don gini. To saboda haka wannan waje da tun iyaye daga kakanni aka haka su ne yanzu ake bi kuma ake cikiya. To babban matsalar shine yadda ake cikewar. Gini a wajen ba illa ba ne, amma yadda ake cikewar shine babban illa. Idan an cike yadda ya kamata, za a iya gini da aka gini da ya kamata, gini zai zauna yadda ake so. To amma gaskiya an ka kula yadda mu muke cike gini da yawanci bola da abubuwan matattun karafa da duk dai abubuwan da ba su dace ba. To gaskiya gini a irin wannan muhallin yana da hatsari sosai.
Menene girman hatsarin da yake afkuwa idan irin haka ta faru?
Yawa, girman hatsarin zai iya zama guda biyu. Na farko na ce kamar ya doshi yanayin ginin. Na farko, idan kai gini wanda yake ba mai nauyi ba ne, Kamar hawa ɗaya ko irin bungalow ɗin nan, to zai iya tsayawa, amma kuma zai tsage. Amma fa idan aka tafi gini ya tafi hawa 10, wanda kuma ita ma jihar Kano ta ɗauko wannan yanayin ci gaban kamar Lagos da kuma irin manyan birane, yanzu ga duk wani zai gini an daina hawa ɗaya, an fara biyu, uku, huɗu. To ina tabbatar mana da shekaru masu zuwa ga ana hawa 10, hawa 20, hawa 30. To mutane kuma za su irin wanda, saboda wanda suke irin wannan mutane aikin gini za ga masu hali ne. To wani zai ce irin wannan wajen zai irin wannan ginin, to babban hatsari shine ginin zai iya rugujewa ga baki ɗaya.
Builder Aliyu Yusuf Dada, a hukumance hukumar ku tana da nauyi na lura da ƙa'idojin gine-gine. Me ya janyo aka riƙa samun ire-iren waɗannan matsaloli ba tare da shigowar ku domin sai ta alƙibla ko kuma sai ta wa mutane yadda ya kamata su tafi da al'amuransu ba?
Eto, salamu alaikum. A mu a hukumance a Kano da ba ma ganin wannan a matsayin matsala. A ce an zo kududdufi an cike shi, za a ce za a yi gini, ba ma ganin sa a matsala idan an yi abin da ya kamata. Tunda duk wanda ya ce mu zai yi gini, ya je ya ce yana amma a bashi izinin gini, ko a kududdufi ne ko ba a dandagar ya ƙasa ne, akwai ka'idojin da zai gina kafin a bashi izini. Zai kawo zanen abin da zai gina, in akwai buƙata zai kawo zanen ƙarfe da kankare, wato structural design. Sannan zai kawo awon ƙasa, wato soil test, awon ƙasa a ina ma zai ajiye foundation ɗinsa. Mutum dan ya ce zai yi gini a kududdufi misali, idan waɗanda suke fita ƙasashen waje ko kuma suke shiga cikin, suke kallon talabijin ko kuma suke shiga intanet, za su ga cewa a Dubai ma an ƙirƙiri ma tsibiri mai siffar bishiyar kwakwa, palm abin nan ɗin na Dubai. Shi wannan a cikin ruwa ne ma gaba ɗaya, a cikin wani ɓangare na teku ne aka zo aka ƙirƙiri wani tsibiri mai siffar bishiyar kwakwa, aka yi gidaje ɗaruruwa a ciki. Amma da aka yi abin da ya kamata, gidajen suna nan kuma gidaje ne masu tsada. To mu ma aka da idan mutum ya zo ya ce zai gini, wannan mun san wajen kududdufi ne, tunda a taswirar da muke da ita ta gari gaba ɗaya mun san inda kududdufi yake, mun san inda dandagaryar ƙasa take. Idan ya ce a kududdufin nan zai, za mu ce to kawo mana soil test ɗinka, a ina aka samu dandagaryar ƙasa wacce za ta ɗau nauyin ginin ka. Idan ya kawo mana muka ga gashi inda yake, shikenan za mu ba shi approval. Sannan kuma za mu riƙa tura lokaci zuwa lokaci. A ƙa'ida a shaɗara ta uku a takardar da muke ba da izinin gini, an rubuta cewa wannan approval ɗin da aka baka, izinin da aka baka, kafin ka fara ginin ka rubuto mana a rubuce cewa zan fara aiki na, dan a je a duba a gani sanda ka fitar da ginin ka fitar da shi yadda aka baka. Sannan idan ka gama ma sai ka kawo mana a rubuce. To tsakanin wannan cewa zan fara da kuma na gama din, yanzu muna nan ana ƙoƙarin a yi doka da za ta samar da building inspection unit, wato waɗanda za su riƙa kula daga sanda ka fara ɗin nan a kowane mataki, shin me kai. Kamar misali ka ce zan fara, to da za ka fara ɗin nan, shin wane builder ne misali zai zo ya kula da wannan aikin ya tabbata cewar abin da aka baka izini kuma kayi abin da ya kamata. Ba kai ne zaka rubuto a rubuce cewar zan fara ba, a'a, shi builder abin nan wanda yake kwararre ne akan harkar gini shi zai rubuto mana cewar, saboda shi zanen da ka kawo na cewar neman izinin gini, architect ne ya maka shi, kuma sai da ya sa stamp ɗinsa cewa ni architect wani ni na shirya wannan zanen. Structure design da ka kawo mana, sai da aka sami injiniyan da ya ce ni injiniya wani ni ne structure design ɗin nan. Geotechnical report, wannan awon ƙasa da ka kawo, akwai hukumar da ta ce kamar misali laboratory section ne na Minister of Works suka yi maka, ko kuma jami'ar Bayero ce ta yi maka, duk da wanda ya maka ya zama na dai ya cancanci ya maka wannan awon ƙasa.
Shi ma da shaidar sa a ciki.
Shi ma da shaida. To haka idan za ka fara aikin bayan an baka approval, sai an samu, sai ka kawo mana a rubuce cewa ni builder ne, ni ne zan kula da wannan ginin tun daga farkon sa har gamawarsa. Idan aka samu matsala kuma da mai gidan, ka ce a yi abu kaza, ya ce ba za a yi ba, sai ya rubuto mana a rubuce, na ce a yi abu kaza, mai aikin nan yaƙi, saboda haka na fita daga wannan tsarin ginin. Sai mu ce to an dakatar da ginin ka har sai an samu wani wanda zai zo ya kula da wanda zai kula da wannan aiki. To wannan ita ce dokar da muke ƙoƙarin yanzu a samu.
Ba wai kawai zan fara ba kuma na gama.
To a baya dama ita hukumar bayan kafuwarta ba a samar da doka da za ta jingina a jiki ta riƙa yin aiki wajen tabbatar da mutane sun kiyaye ka'idoji da dokokin ba.
Akwai, amma gaskiya tana da rauni ne. Tana da rauni ne saboda idan abin ya faru ba wanda zaka ce laifin wani ne. Yanzu idan misali aka ce ginin ya faɗi, farkon abin da za a fara duba, shin akwai zanunnuka waɗannan matakan architecture design, akwai structure design, akwai geotechnical survey? Sai an fara duba waɗannan. Idan aka ce babu, to an san kawai awon igiya akai shi ginin. Idan ku aka ga duk da waɗannan, to sai kuma a zo, to sanda ake ginin nan wani builder ne ya kula da shi? Idan dai waɗancan abubuwan da aka yi daidai ne, to yanzu kuma abin nan duk sai kowa idansa alƙiblar sai ta koma kan builder. Shin yaya aka yi kana wajen nan, me aka yi wanda yake ba daidai ba har ginin nan ya samu matsala? Tunda ka ce za ka yi gini akan shara, to kamar rubutu ne akan ruwa. In dai akan shara ka ɗora shi, tunda ita shara yanzu kamar mu yawanci sharar mu zaka ga leda tafi yawa, kuma leda an ce tana ɗaukar shekara 300 ne kafin ta narke.
Ta narke.
Watakila sannan mu mun tafi shekara 300. To ka gani a ce har shekara 300 kafin ta narke, ba kamar ƙasa ba ce. Tunda yanzu ma ba kuma Allah ya kawo wani ci gaban, yanzu ba da sharan ma ake ciko ba, waɗansu da ƙasa suke. Yanzu idan ka duba tafkeken ko duddufin nan na Kwakwaci na kusa da masaukin alhazai, shi ne ina jin na farko da aka fara cikewa da ƙasa. Ƙasa aka zo aka cike da shi. Sai ka zo nan Kadawa, nan bayan tashar Rijiyar Zaki, nan ma da ƙasa aka zo aka cike. Idan ka je nan hauren kusa da ofishin AIG na 'yan sanda, yana nan shi ma yanzu da ƙasa ake cike shi. To shi ciko da ƙasa, ita ƙasa tana saurin sauka, amma ita shara ba ta sauka.
Waɗanne kududdufai ne amma kuma kuka gano an cike su da bola da farko?
A'a, ai
Tunda yanzu gashi ka gano waɗanda aka cike da ƙasa.
eh,
A baya ya kamata a ce kun samu rahoton waɗanda aka cike su da bola.
idan ka shiga cikin kwakwacin, ai ba wannan kududdufin ne kadai wanda yake na wanda aka cike ba. Ai da a cikin garin Kano ma cikin Badala, ai kusan akwai kududdufai da yawa suna nan. Ko bayan gidanmu da kududdufi ne, amma da bola aka cike shi. Idan mun yi shara, mun yi ƙofa daga cikin gidanmu, kawai shara a nan muke zubar da shara har kududdufin nan ya cike. Wani kududdufi da ake cewa kududdufin Hajiya Mahaukaciya a unguwar Kurawa, da gaba ɗaya da bola aka cike shi. Aka cike shi kuma aka zo aka yi gidaje. Za ka riƙa samun matsalar naso a gidanka, za ka riƙa samun matsalar ginin yana tsatsagewa. Wani sa'in idan tsagar ta yi tsaga, don ma kada iruso a kanka ma sai kai da kanka za ka kira leburori masu guda masu zo su sake rushe gidan, sai ka sake masa shiri. To wannan asara ce mutane, idan ka guji waccan asarar ta farko wacce kake ganin kamar asara ce, wato ka yi abin da ya kamata, to in baka yi sa'a ba gaba ɗaya gidan kuma sai kai asararsa.
Tunda ai an ga misalai dama yadda suka faru maganta.
Sosai ma an gargani. Yanzu kamar idan ka duba a Lagos, yawan faɗe-faɗen ginin da ake samu a Lagos ai saboda yawanci filaye ne na ciko. Ciko ake yi sai kawai a je a kama gini. Yanzu kamar wanda ya faru kwanan nan, wanda ya fita yawa da mutane hankali, wanda gini mai hawa 21 ya faɗi.
Na Ikoyi.
Na Ikoyi ne ko Victoria Island ne?
Ikoyi ne.
Ikoyi na Ikoyi, wanda shi mai gidan ma, mai ainihin mai aikin ginin ma yana ciki da shi da wani abokinsa, tare da su ginin ya faɗi, duk suka mutu. To ai kaga ko a musulunci ai ran mumini guda ɗaya, mu a nan misali a Kano da yake duk musulmai ne, ran mumini guda ɗaya ya fi duk wani gini da kake tunani. Tunda Sayyidina Abubakar cewa eh Ka'aba da alfarmaki, amma ki sani ran mumini guda ɗaya ya fi ki alfarma. Saboda haka duk abin da ya kamata mutum ya yi, ai ya kamata mutum ya yi abin da zai kiyaye lafiyarsa da ransa da na iyalinsa.
To tun farko kenan kaga an yi ganganci wajen wasa da rayuwar al'umma kenan da aka zo har ma aka ɗora wannan gini, kuma an san gurin ga irin yanayin ƙasar da take, ga cikon da aka taso da wurin kenan.
Gaskiya gangan ai ko da a ce a dandagaryar ƙasa ne, mutumin da bai san gini ba ce zo zo yi gini, shi ma wannan haɗari ne. Ai ko yanzu misali ba yadda za a yi mutum a ce ba shi da lafiya kawai ya zo ya same ni a matsayina na Bilda Ali Yusuf Dare ya ce in masa allura. Ba wanda ya taba zuwa wajena ya ce masa allura, saboda me? Saboda ya san ba harka ta bace, ya san ganganci ne kuma. To haka babu dalilin da zaka je kai baka san gini ba, kawai ka samu wani kawai dan yana burkila ka ce ya ma gini. Wannan shi ma ganganci ne. Duk da wancan kamar misali mai kemis ne, shi ba harkar lafiya yake ba, ka ce wa ɗanka Ɗanka yana da fama da irin tsakoyin nan na ciki, ka ce masa ya fede shi ya cire masa wannan. Ai kaga wannan ganganci ne, amma shi ma harkar lafiya yake, magani yake sayarwa ko wani nas. Sai ga mutum yana ƙoƙarin ya ga dai cewa eh ai sai an samu kwararren likita, ai kaza kaza kaza, waɗansu ma har wata ƙasar suke tafiya.
To akwai manya-manyan kududdufai kamar yadda ka faɗa a nan Kano, wasu daga cikinsu kuma kwanan nan ma akwai waɗanda an ciccike su da irin wannan bola. Da farko ana gani al'umma suna wucewa suna ganin da bola aka taso da cikonsa, amma da ya ƙarasa ƙaguwa sama an zo an zuba birji an baje kuma an yayyanka shi a matsayin filaye. Babu wani shiri tsakanin ita hukumar KNUPDA da ita wannan cibiya ta ƙwararrun magina ta ƙasa ne domin tabbatar da ire-iren waɗannan wurare tun farko ma bai kamata a ce ana zuba bola ɗin batun da ana shirin mayar da su filaye?
To ai wani sa'in ba za ka san cewa fili suke so su mai da shi ba, tunda diyanci kamar ya zama al'ada a nan garin, duk inda aka samu wani kududdufi wanda yake a ɗan wajen gari haka, duk inda aka ɗebo shara. Yanzu idan ka je, zan baka wani misali da wani kududdufi a Samegu, tsallaken inda masallacin Alhaji Ibrahim Mai Sa'ad yake, shi ma yana nan yanzu bola ake ta zubawa a cikinsa. Shin zuba bolan nan da ake so ake a cikin kududdufin, saboda wani sa'in kududdufi haɗari ne ga unguwar da take da yara, sai ka ji an ce yaro ya faɗa a kududdufi ya mutu, yaro ya faɗa a kududdufi ya mutu. To shin ana cikewa ne don ai maganin kada yara su faɗa ko kwata saboda me? Wani sa'in sai an gama cikewa kawai sai kaga waje ya zama fulote. Yanzu kamar kududdufin Court Road. Kududdufin Court Road ina jin ya kusan shekara 30 ana cikonsa.
Kuma kaga jikinsa gashi har an zo an yi ofishin 'yan sanda baya ga ciki da shi ma da aka ciki ake
To ka gani, har ma ai ina jin ya ma fi ofishin 'yan sanda, akwai gine-gine da aka yi yanzu a kansa. Kuma shi matsalar ciko da
Su ma duk kuma gine-ginen da aka yi babu sahalewar ku?
A ofishin 'yan sandan ban sani ba ko yana da sahalewa.
Amma su sauran gine-gine da suke kusa waɗanda su ma da akan kuma bolar aka dora?
A wannan ba zan iya, akwai wanda dai kwanan nan muka rushe. Ba da bai fi wata 1 ko 2 ba da muka je muka rushe shi, an fara ginawa, hukuma ta ce a rushe shi.
To bayan an yi irin wannan abu, guri ya zama fili ɗin, kun zo kun an gano cewar mai filaye ake so a mayar da shi, babu rawar da za ku iya takawa domin tabbatar da cewar to an bi ka'ida kuma kafin a zo a ɗora gini?
Na'am. Yau a duk lokacin da muka je muka ga waje ne da kududdufi ne amma aka zo aka fara gini a kansa, farkon abin da muke zuwa muna kafa allo ne na dakatar da gini, stop development order. Wani allo ne muke mai kafa guda biyu, sai mu je mu kafa shi a wajen, mu ce nan wajen ba a yadda a yi gini ba har sai an zo an tabbatar mana da waɗannan abubuwan da na faɗa. An kawo mana awon ƙasa, shin yaya wannan wajen yi, ko da ƙasa mutum ya cike ko da me ya cike, sai ya kawo mana wannan abin. Mu a layout yanzu kamar misali in baka misali na kududdufin da yake tsallaken Jambulo wanda muke cewa Tudun Yola. A taswirar fulotai ce wacce muke ce mata TP Kasefa 215, akwai katon kududdufi a nan. To mu a layout din yanzu idan ka ɗauko zaka ga mun shata wajen, mun kewaye shi, mun ce nan wajen kududdufi ne. To idan ya ce aka ce zai zama fulotai, sai mun ce a'a, ai sai an kawo mana wani ƙwararren town planner wanda zai tsara fulotan, ice gashi gashi yadda za su kasance don ya zama sun tafi daidai da yadda tsarin wannan fulotan yake. Na farko kenan. Sannan duk wanda zai gini sai ya kawo mana waɗancan abubuwan guda uku da na faɗa maka: architecture design, structural design, geotechnical report, na cewa ga yadda wajen yake, ga kuma irin foundation ɗin da zai yi. Saboda babban matsala irin wannan, kamar shi wannan kududdufin na tsallaken Jambulo, waje ne da ruwan unguwar Kabuga gaba ɗaya idan ya taho da kuma na Jambulo idan ya taho, duk yanzu cikin wannan kududdufin yake tafiya. To shin da aka zo za a cike shi, ina ruwan zai tafi? Wanda yake wannan magana ce da ya kamata 'yan Ministry of Environment su amsa ta, tunda abu ne da zai shafi muhalli. In aka ce ambaliyar ruwa, tunda ruwan da yake ɗiba yanzu ka ce a yanzu ba zai shiga ciki ba, sai dai ya tafi wani wajen, wani shiri kai masa dan ya tafi ɗin? To abinda farko kenan, wannan kuma ƙalubale ne ga 'yan Ministry of Environment.
Amma kuna da ruwa da tsaki da shi kuma?
A mu ruwa da tsakin mu, shin yaya tsarin fulotan za su kasance, kuma yaya za a yi ginin a wajen, yaya ginin
Ambaliyar ruwa ita ma ita na rushe gine-gine.
Tana rushe. To ai shi yasa aka ai da environment da mu ne ai Kano State Urban Environmental Planning and Protection Agency. To da aka ga ayyukan za su yi mana yawa, sai aka Sai aka ware environment, sai aka yi musu ɓangaren muhalli, sai aka yi musu ma ministry ma guda aka yi musu, saboda ana ganin kalubalen yana da yawa. Aka ce mu ci gaba da kula da ɓangaren gine-gine. To amma kamar wannan na yadda ambaliyar ruwan zai kasance, wani sa'in idan mun sami korafi daga jama'a gari cewa wani ya gini ya tara hanyar ruwa, ɗauko yan environment muke mu tafi mu je mu inspection tare da su, ko kuma su idan suka samu korafin sai su ɗauko mu sai mu tafi tare da su. Haka muke aikin wani sa'in kafaɗa da kafaɗa tare da su don mu tabbatar ba a samu matsala ba. To kaga wannan sai an samu ina ruwan Kabuga zai tafi. Duk da dai akwai wata hanyar ruwa da yake tafiya can idan ka tafi drive C ɗin nan na 215C, akwai inda hanyar ruwa take, amma wallahu alam ba zan iya cewa komai ba, ko takila su yan environment sun yi nasu aikin, kana shiga fagen da ba nawa ba. To wannan shine.
Bari na kuma ga Bilda Tijjani Abubakar. A matsayin ku ƙungiya ko kuma cibiya ta ƙwararrun magina ta ƙasa, akwai aiki da haɗin gwiwa tsakaninku da hukumar KNUPDA, musamman ko da aiki na cike wani kududdufi da ƙoƙarin mayar da shi fulotai don a yi gine-gine bai biyo ta ƙarƙashin jami'ai na cibiyar ku ba? Kuna da ruwa da tsaki na ku an karar da hukumar KNUPDA? Akwai wani aiki na haɗin gwiwa da kuke yi don tabbatar da an kiyaye ka'ida a harkar gine-gine a ƙasar nan?
Ya ce ba zan ce akwai shi kai tsaye ba, amma kuma akwai ƙungiya ta ƙwararru na jihar Kano baki ɗaya wacce ake mata All Professional Association of Nigeria Kano Branch. Ita wannan ƙungiya da kuma Due Process Commission na Kano, sannan kuma da mu duka mun zauna mun yi drafting din wani kamar ba kamar da shi ma doka ce wacce muke neman sahalewar majalisa. Mun gama dokan, mun tsada tsaf, mun tura gwamna ina karatu a kanta, sannan zai tura majalisa. To a cikin wannan doka ta ba mu dama dukkan ƙwararru wanda suka shafi gini, musamman masana a ɓangaren zane-zane, masana a ɓangaren taswirar ƙarfin gini, masana a ɓangaren samun nauyin ƙasa, ma'aunin ƙasa, da kuma town planners masu kula tsara gari, da estate surveyors, za su ba mu dama wanda duk gini ba wai sai ya shafi na gwamnati ba, za mu iya zuwa. Wannan doka ta mu dama je gini, mu tsaya, mu ɗauko, mu tambayi duk abin da muke buƙata, mu tabbata ana yin sa bisa ƙa'ida. Idan mun tabbatar ginin ba a yi bisa ƙa'ida ba, mu za mu fara dakatar da gini, sannan mu aika kanin da cewa ga matsala, ga matsala waje kaza, ita kuma ta tabbatar ta yi abin da muka ci ma doka ce ta ba mu dama.
A yanzu amma dai ƙarƙashin ita wannan cibiya ta ku ta ƙwararru ba ku da wannan iko, ba ku yi?
Gaskiya ba mu da wani iko yanzu, amma dai wannan doka aka sahale mana, to in Allah da duk wani abu da ya shafi gini ko a ina ke za mu iya zuwa mu duba shi ba tare da an gayyace mu ba.
Kuma ita dokar da kace a wannan mataki take yanzu?
Yanzu doka tana ofishin ba mai girma gwamnan Kano. Ina sa ne mata karatu na musamman da kan kuma Allah da muna sa ran nan ba da zai aikata majalisa domin a sahali ta zama doka.
Na'am. Masu sauraro, idan kuna da tambaya kuna iya rubuto saƙon SMS a lambar waya 09024414961, 09024414961. Kazalika za ku iya wallafa ra'ayoyinku kan wannan maudu'i da muke tattaunawa a shafin na Freedom Radio Nigeria da ke a Facebook. Yanzu bari mu ɗauki waɗannan saƙonni, idan mun dawo za mu ɗora.
Yake gidansa har waje don malam ka gyara inda ka kwashe kazanta.
Ta mai sauraro, barkanmu da dawowa cikin shirin Barka da Hantsi da ke zuwa maka daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. Kuma a wannan safiya muna tattaunawa ne game da wato batun cike kududdufai da bola ko kuma shara, daga ƙarshe a mayar da su filaye da za a yi gine-gine, kuma idan aka yi rashin sa'a ginin da aka yi ya tsatsage ko kuma ma ya rushe baki ɗaya. Bakin da muke tattaunawa da su sun hada da Bilda Aliyu Yusuf Dada, mataimakin darakta na sashen kula da ka'idojin gine-gine a hukumar KNUPDA, da kuma Bilda Tijjani Haya Abubakar, wadda shine shugaban cibiyar kwararrun magina ta ƙasa a reshen jihar Kano. Kafin tafiyar mu hutar rabin lokaci, Bilda Tijjani Yahaya Abubakar, ka yi mana bayani musamman kan matsayi na alaƙar aikin ku da hukumar KNUPDA, tare da fayyace yunƙurinku na fatan samun doka wanda za ta ƙara muku ƙwarin gwiwa na yin wannan aiki da tabbatar da ana kiyaye ƙa'idoji.
Na gine-gine. Bari mu kuma ga Builder Aliyu Yusuf Dada. A duk lokacin da aka ce za a yi gini kuma akwai ka'idoji da sharuɗa da ake shimfiɗawa, dole sai wanda yake sanya gini ya cika su. Ana samun waɗanda suna zuwa kuma da waɗannan ƙa'idoji akan takarda sun cika, amma a zahirance kuma babu ƙa'idojin a wurin da ake yin ginin. Yaya kuke tunkarar irin wannan matsala, kuma me kuke don ganin ba ta ci gaba da faruwa ba?
Eh, kamar yadda na yi bayani a baya, yanzu hukumar KNUPDA tana nan ta tura tana son a yi doka don samar da sashin bibiya na approval ɗin da aka bayar, shine Building Inspection Unit. Yana nan akan hanya, an tura, an duk rubuce-rubucen da ya kamata hukumar KNUPDA ta yi, ta yi, ta tura, jira ake kawo wannan ya zama doka. Shine idan ya zama doka, duk wanda zai gini, idan ma an bashi izinin gini, idan ya fitar da ginin, shi builder ɗin da yake kula da aiki sai ya rubuto hukumar KNUPDA a rubuce cewa ni ne na fitar da taswirar wannan ginin a ƙasa, wato setting out. Akwai wani form da ake cewa quality compliance form. A duk kowane mataki akwai wannan quality compliance form ɗin, sai ya ciko kuma sai ya sa stamp ɗinsa. Architect ɗin da iza ne sai ya zo ya tabbatar cewar abin da na zana ɗin nan shi wannan builder ɗin ya fitar da shi a ƙasa. Shi ma akwai sashin ɓangaren da zai sa nasa stamp ɗin kuma ya sa hannu, sai a kawo sai a sa a wannan file ɗin. Idan aka gama haƙa, haƙan foundation misali, shi ma kafin a komai sai ya ci mana irin wannan form ɗin cewa mun yi haƙa zurfin kaza, kafa kaza ko mita kaza, kuma inda shi geotechnician wanda ya auna ƙarfin ƙasa ice a zurfin foundation ɗin ya kai, to mun kai wannan. Zai sa stamp ɗinsa kuma ya sa hannu. Shi wanda ya auna ƙasar nan zai zo ya duba ya gani, shin inda na ce zurfin ya kai ya kai? Eh, ya kai. Shi ma akwai inda zai sa hannu ya sa stamp ɗinsa, sai ya kawo sai mu sa a file. Idan aka ɗaura rodi aka shirya shi a cikin rami, sai builder ya rubuto mana cewar ni nake da alhakin shirya wannan rodin a rami kamar yadda structural engineer ya zana a takarda. Sai ya kira structural engineer, yadda ka zana a takarda haka muka yi shi mu kuma a zahiri? Sai ce eh. Sai ce samun hannu a nan, ya sa hannu shi structural engineer, ya sa stamp ɗinsa. Shi ma builder ɗin da ya shirya shi a ƙasan, shi ma ya sa hannu ya sa stamp ɗinsa, sai mu ajiye a cikin file. In aka zuba kankari, sai an kawo ƙarfin shi kansa kankaran. Sanda ake zubawa, waɗanda suke auna ƙarfin kankara za su zo su ɗauki sample, su ɗauki wani daga cikin kankaran su dundunkula shi yadda yake a ka'idar su. Idan suka dundunkula shi, bayan kwana 7 su je su fasa shi su ga me karfinsa, bayan sati 2 su fasa shi, bayan sati 3 su fasa shi, bayan sati 4 su fasa shi. Saboda haka za su yi sample ne da yawa kuma suna ba shi ruwa. A kowane mataki za a ga karfinsa a sati 1, sati 2, sati 3, sati 4. Za su kawo mana wannan record ɗin, shi ma mu sa a cikin file. Shi kansa rodin tsinka shi da aka yi, me karfinsa idan ka zo tsinka shi, shi ma za a kawo mana cewa an je laboratory an gwada shi, ga karfinsa idan aka zo tsinka shi, sai a sa a file. To haka za a kai har a gama ginin nan.
Amma waɗannan ka'idoji ba ka jin sun yi tsayi, la'akari da yadda abubuwan suke tafiya a yanzu? Gini ma sai kaga an fara shi ga kuma a cikin sati ɗaya ma har an gama.
Yo, ai mu wajen tsayi dai a ce mutum ya zauna lafiya mu, saboda shi gini dan halak ne. Idan kai masa halacci, duk abin da ya kamata ka yi ka yi. To shi yanzu duba kamar masallacin cikin birni. Idan ka shiga kana tunanin ga wani abu da zai sa shi wannan ya zo ya wani abu, baka tunanin dan wani ƙaramin hadari. Bam aka sa lokacin da waɗansu suka zo suka harbi mutane, suka fasa bam a cikin masallacin wata juma'a, in baka manta ba. Amma idan ka shiga yanzu kamar ba a sa komai a ciki ba, saboda me? An masa abin da yake so, an masa abin da ya kamata.
To ai a ƙarshe, kamar daga shafin ma na Facebook yanzu akwai wanda yake tambaya, Abba Musa Ayaki. Yana faɗin cewar hukumar ku tana rubuta wa mutane da suka yi aiki wanda ya shigo kan hanya ko hanyar ruwa jan fanti cewar stop ko removed. Amma dai da an yi kwana 1 zuwa 6 sai a ga an ci gaba da aikin, wadda zargi suke yi cewar ƙarshe na gore yana giftawa tsakanin jami'an hukumar da wasu daga cikin masu irin waɗannan ayyukan, kuma ƙarshe a ce an yi ɗin kuma an zauna lafiya.
Akan samu mu je mu rubuta mutum jan fenti kuma a gaba mai komai ba. Shi jan fenti mu a wajen mu, kamar yanzu misali mutum yana gini, ba lallai sanda za ka je ka tarar da masu ginin suna wajen ba, kuma baka san waye yake yi ba. To shi jan fenti da ake sawa, ka zo kai mana bayanin wannan abin da kake yi.
Shine ma'anarsa, zo kai mana bayanin abin da ake yi.
Amma ai ba kwa sa jan fentin sai kun ga abin da ake yi din ya karya ka'ida.
A kowane iri ne filinka kana gini baka nemi izini ba, za mu sa ma jan fenti shi kansa. Idan ma misali kana yin ginin mun baka izini, kamar yadda mun baka izinin sai ka saba izinin da aka baka, shi ma ana sa jan fenti cewar ka zo kai bayanin menene yake faruwa.
To waɗanda su a zahirance ka'ida suka karya ta yin gini, ko ya bi hanyar ruwa ko wani abu mai kama da haka, ko ka san musu stop kan daɗin, kuma in sun zo sun yi bayani ba tare da sun je sun cire wannan ka'idar da suka karya ba, kuma sai su ci gaba ba tare da kuma an ce na gori ya gifta ba.
Amma kuma idan mutane za su yi mana adalci, ai muna rusau. Muna yin Ko ina muna yi.
Amma ba ko ina ba ko?
Kuma wani sa'in
To zargi na cewar na goron yana giftawa tsakanin wasu jami'an naku da iran masu yin aikin waɗannan gine-gine babu shi kenan?
A ba zan iya cewa babu shi ba, watakila shi watakila ya bada na goron an karɓa, kaga watakila shi yana da hujja kenan. Ko?
Shi ba fa?
Shi duk wani wanda yake da irin wannan tunanin watakila ya je ya bayar an karɓa, amma ban ce a bawa wani ba, kuma bai kawo min na karɓa ba. Za ta iya faruwa.
To amma hukuma ba ku da wani mataki na tsarkake aikin ku cewar ba sani ba sabo, dole sai an bi ka'ida ga duk wanda ya ƙoƙarin ma zai ba da cin hanci bayan ya fara ɗauko gininsa akan rashin ka'ida, za ku iya ɗaukar mataki a kai?
Muna ɗaukan, ai na gaya maka muna yin yanzu misali kamar akwakwace da nake gaya maka, shekara ɗaya da ta wuce mun je mun rushe wani gini mai hawa biyu. Gini ne mai hawa biyu ba shi da izini. Muka ce to ka gina baka da izini, a je a kira yan laboratory section na Minister of Works zo su auna ginin nan, shin ginin nan zai iya tsayawa? Bai ci hanya ba, bai yi komai ba, amma ba shi da izini yayi. Da suka zo suka auna suka ce wannan ginin ba shi da inganci, ba shi da ƙarfi. Abin da muka yi cewa muka kawai ya je ya rushe hawa na ɗaya da hawa na biyu, ya zo ya nemi izinin iya ƙasar nan, za mu iya bashi, za mu iya wa wannan ginin rajista, amma in dai da bene ba za a yi masa rajista ba. Da muka bashi iya wani tsawon lokaci bai yi abin da ya kamata ba, zuwa kai aka sauke ginin gaba ɗaya. Gaba ɗaya aka je aka sauke wannan ginin.
Ma'ana dai ana ɗaukar matakai akan
Sosai. A kwanan nan ma mun je wani wajen ma za mu yi rusau ɗin, mutane suka riƙa cewa sai ma an kashe mu.
To gine-gine na masu ido da kwalli da ake ganin wasu manya ne a gari masu kumbar su saba da su kuma ba sa tabuwa, kuma bayan gashi su ma din
To amma abin da zai baka mamaki, duk inda kaga an yi gini kaga an bi ka'ida yadda ya kamata, masu kumbar susa din ne. Yanzu har baka misali kamar Baba Alhaji Aminu Ɗantata, Allah ya kara masa lafiya. Ina jin yafi kowa yawan gine-gine a garin nan, yafi kowa yawan gidaje. Amma Alhaji Aminu idan zai dora maka bulo ɗaya sai ya ce a je a nemo izinin KNUPDA. Duk abin da ake biya kuma sai ya biya. To irinsa duk saboda su manya masu mutunci ba sa son su yi abu koyaya wanda za a ce kashi amma baka kyauta ba. Wanda muka fi samun matsala da su masu ƙaramin ƙarfin nan da ka faɗa, su muka fi samun matsala da su.
To amma masu ƙaramin ƙarfi ba su ne kuma mafi yawanci suke yin gine-gine a gurin da yake kududdufi an cike shi da bola din ba.
Su suka
Zaka ga manyan gine-gine ake yi masu bene wanda mai ƙaramin ƙarfi ba zai iya yin irin wannan ba.
A'a, ba haka ba ne, ai sabanin haka ne. Duk inda kaga an yi awon igiya ko kuma kududdufi an cike shi an yi abin nan a baya, in dai akan bola ne za ga masu ƙaramin ƙarfi ne. Wanda yake watakila kudinsa na shekara 30 ya watakila yana tari don ya zo ya yi wannan, kawai aka je aka sayan masa da kan bola. Akwai ginin da muka je za mu rushe a wajen ƙofar Waika. Shi dai gaba ɗaya ba zan ce akan bola aka yi shi ba, amma an yi shi ba izini kuma wajen bai dace ba, amma ciki da waje na ginin nan ba filasta, kuma zai iya zama haɗari ga wannan mutumin da shi da iyalinsa. Shi wani abokin aiki na da je rushe, Abdulsalam, har kuka yi saboda tausayawa mutumin, cewa idan ya rushe wannan mutumin yana tunanin har abada ba zai sake samun gida ba, saboda a shekarunsa iya tanadin da yake nan don ya samar da wannan gidan, amma kuma ya kama sai an rushe din, kuma aka rushe.
Akwai Muhammad Sa'idu Hussein da yake yin tambaya daga shafinmu na Facebook ga Bilda Tijjani Haya. Wace irin shawara za a ba wa mutane wai kan kuskure da suke yi wajen sabunta gini, wato renovation? Za ka ga gini ne mai hawa ɗaya, wani lokacin ma shaguna ne a wajen, amma a wajen sabunta shi sai kaga an ƙara mai hawa ɗaya ya zama hawa biyu, wani lokacin ma hawa uku, alhalin tushen ginin an yi shi ne a matsayin na hawa ɗaya. Shin hakan yana da wata illa ko babu illa idan an yi haka?
Gaskiya gini kafin a yi shi ake tsara shi. A Za ga duk ginin da za su an zanensa, kuma zanen nasa yana nuna nauyin da zai ɗauka, masu tsarin nauyi. Idan an zana yin don ya ɗauki hawa na ɗaya, to ana sa masa wani matakin kariya da ake ce masa factor of safety, wanda idan misali zai ɗauki nauyin kilogram 10, to za a yi ƙara masa factor of safety ɗauki kamar 15. To kaga idan ka zo ƙara masa 10 komawa, to komai zai iya faruwa. Sannan kuma shi gini ina da wani kamar tarbiyya, duk yadda ka sani aka yi shi komai kyansa ina ɗan sinkin kana an ba a gane, ina ɗan yin ƙasa wani ba a taɓa ganiya ba. Wani yi ƙasan to bambancin tafiyarsa ba zai gani ba. Sannan kuma idan an masa tsari mai kyau, zanensa ya yi na ƙarfi ya yi daidai, to daidai zai tafi. To wani kuma idan ya ƙasan wani ɓangaren ya fi yin ƙasa da tsakanin ƙasa, wata sinki ɗin ya bambanta tsakanin nan ɓangaren da nan ɓangaren, yin zagin ya tsage. To da wannan tsagewar nauyi zai iya rinjaya zuwa wani waje. Sannan kuma babban illar shi wannan renovation da ake ƙara gini nauyi ta shine wani sa'in abubuwan da za a ƙara za su iya koma ɓangare ɗaya na ginin. To wannan koma ɓangare ɗin da suka yi zai iya sawa ginshiƙin da yake ɗaukar ginin a can ɓangaren ya zama cewa ba zai iya ɗauka kuma wannan nauyin na wannan ɓangaren ba. Tunda duk sanda aka yi zane na irin wannan akwai distribution na load, wato shi tsarin nauyin da zai ɗauka duk sai an rarraba shi akan filoli. Kuma su filin tun da ƙasa suke tasowa daga foundation, wasu ma sai sun wuce foundation ma da ya danganta irin foundation da ake so a yi. To wasu ma sai sun wuce ma ina ke tsammani sun tafi can can ƙasa. To kowace fila ana tsara mata iya nauyin da ta ɗauka. To idan aka samu kuskure, wato aka ta ƙarawa hannun irin jaya a can, to shine za a gini ya tsage. Shi kuma tsagewar gini alama ce ta wani cewa fa ginin nan da matsala.
Akwai matsala.
Sannan kuma akwai tsagewar da ka kalle ta ma ka san cewa ginin nan zai iya faɗuwa, kuma ba duba masani ike ba. Wani ya ce ma ginin zai iya ruguje nan da kwana kaza, to ba lalle ne ma kai wannan kwanakin ba, saboda yanayi ina kallon tsago zai gane ginin ta a tsage ta take. Kamar misali yanzu idan ga gini a ƙasa tsaguwa ɗayan kanuwa, amma da zai ta sama kuma ta buɗe, to duk yadda ga yana tafiya haka, to ba shi lokaci
Zai faɗi.
zai iya faɗuwa, saboda abin da yake cewa foundation ɗin da ƙasa ne kai. To tun da ya kaje a ƙasa kaga buɗe haka ta dinga shi ne ina ƙasa nan ma yana ƙasa, sai ga da sama a ringa tsaga ba a ganta a ƙasa ba, tana can sama. To wannan tsage ta sama ita za ta janyo nan ƙanƙanin lokacin gini ya kare. To gaskiya a duk wanda suke irin wannan, ni ina ba su shawara kafin su yi, su nemi ƙwararru domin su je su auna ƙarfin foundation da ake tun farko, sannan su ba su shawara akan mene irin ƙari za a iya masa ya zauna lafiya, saboda rayukan jama'a sun fi ginin kansa
Sun fi muhimmanci ba. Nura, to me saƙonin?
A hukumance a ƙa'ida a wajen Kano da wannan ba sunansa renovation ba. Vertical expansion kenan. Kamar ƙari ne, vertical expansion ya wuce renovation. Renovation shine kai fenti, ka canja taga, ka canja ƙofa, ka canja tile, shine renovation.
Ka fenti, ka canja filasta.
Amma in har ya kama za a ƙara wani additional floor, ai wannan vertical expansion kenan. Kuma akwai wuraren da muka lura
Shi ma kuma a ka'ida sai mutum ya bi cikin wasu ka'idoji sannan za ku iya samun bashi dama.
ƙwarai da gaske. Akwai wuraren manyan tituna da muka lura cewar duk wanda izo zai gini ko ya ce ba zai bene ba, to sai mana foundation din da zai ɗau hawa 5. Saboda matsalar da muke samu, yana fara ginin ne, in ya ce hawa ɗaya biyu zai yi, ina fara sai ka ga mutane kowa ya zo ya ce ina son shago a nan, ina son ofis a nan, sai kuma ka ji an ce ai Alhaji wannan foundation din da kai ai in ma hawa 20 za a zai ɗauka, sai ai ta zuga shi. To da muna kyalewa, idan ka ce hawa biyu za ka yi sai mu ce yi foundation ɗin hawa biyu, amma sai muka gane kafin ya gama ginin sai kuma ya zo ya ce zai ƙara wani abin nan. Don sai muka cire waɗansu tituna, manyan tituna da waɗansu unguwanni kamar irin su Sabon Gari, bayan da za ka kawo mana ka ce za ka gini wai foundation ɗinsa na hawa ɗaya ne, za mu ci abu mai yadda ba, sai ka yi shi yadda zai ɗau hawa 5. Kaga idan ma muka baka hawa biyu kace za ka yi na uku, kuma muka tabbatar ginin nan da aka yi an yi shi da inganci, mun san zai ɗau ƙarin hawa na uku ɗin nan. To wannan shine a hukumance.
Na'am, Nura, to menene a gurguje sakonnin masu sauraro na SMS?
To ga wani tambaya ce, idan aka ga gini gaba kamar daga ƙasa yana ɗanyen alamun cin ruwa, musamman ɓangaren banɗaki, wai me hakan yake nuna?
To.
Idan gini aka yi ina nuna alamar cin ruwa ɓangaren wadaki, wata akwai abubuwa da yawa da suke kawo nan. Na farko, lokacin da za a yi ginin ba a sa matakin kariya ga nasu ba, akwai abin da ke damp proof. To idan ba a sa wannan damp proof ba, gaskiya ina nasu. Na biyu kuma, shi ban ɗakin matattara ce ta ruwa. Shi siminti kansa da ke gani akwai iya ruwan da ike buƙata. In ya wuce zai zama saturated, wato zai zama mara yawa, to zai zama cewa kuma bai ya riƙe wani ruwa. To wannan zai sa kullum zai dinga nasu. Na biyu kuma sannan shi banɗaki na ɗaukar fitsari, shi kuma fitsari akwai chemicals da yawa, akwai alkaline, akwai acid a cikinsa. To su kuma alkaline suna lalata ƙarfin siminti, saboda haka sai ga siminti ba zai absorbing ɗin ruwan da zai zo har ya dinga ƙara ƙarfi kullum ba, domin shi siminti kullum aka taɓa ruwa ya taɓa shi ƙara ƙarfi yake. To idan gidan masa saturated ko kuma ya zama cewa alkaline ɗin sun disturbing ɗin ƙarfin nasa, to dukkanin kuma shi kenan sai daina. To yasa za ga yana tana so. To yasa za ga duk wanda zai maka zane da yayi banɗaki za ga an sa tile ko kuma a sa fenti mai mai wanda ruwa ba zai dinga shiga su ba, don kar a samu wannan saturation da kuma wannan matsalar fitsari da take taɓa shi.
Nura, to sako na gaba.
To wannan ya ce wai ya za ku yi da gidajen kundila Zaria Free suna yatsewa ƙasa tunda dogayen gine-gine ne? Sunansa Muhammad Sani.
To KNUPDA, ya za ku yi da su?
Eh to, gaskiya ita kamar gidajen kundila ai akwai hukumar Housing Corporation da ita ce take kula da su, tsara su da control da komai da komai a hannunsu yake. Amma wani sa'in mutane sukan ce wai gini yana nutsewa, ai ba kamar jirgin ruwa ba ne. Wani sa'in su ne suke ƙara cikon ƙofar gidansu sai su ɗauka ginin ne ya ciki.
Amma kamar wanda aka yi shi akan bola dama ai akwai yiwuwar zai iya nutsewar ko?
Ai shi gini in dai kai shi wannan shi ba nutsewa zaka ga kamar yadda Bello Tijjani ya faɗa, nutsewarsa ba ta zama bai ɗaya, wato uniform. Wani wajen zai wani nutse da inci 2, wani da inci 1, wani da inci 3, sai ka ga tsagu tsagu kenan ya farfito. Shi ne abin da Bello Tijjani ya faɗa ɗazu.
Eh, sai da ƙarin bayani akan nutsewar. Idan har nutsewar ta suna tsagewa to da matsala. Amma idan gini ina yin ƙasa ba alamar tsagewa to ba matsala.
Na'am.
Gini ya zanu ya tsaru, ƙasar waje ce kawai take tafiya, kuma dama wannan na faɗa mana cewa al'ada ce ta ƙasa. Yana yin haka.
Wai
Akwai gidan da aka ce ya taɓa nutsaya fulo gaba ki ɗaya guda ɗaya ya koma ƙasa, amma gidan nan bai tsage ba ko guda ɗaya.
Na'am. Saboda haka wannan babu matsala.
So babu matsala.
Akwai wani alaƙar wai ake tsakanin REMASAB da KNUPDA, dan a mafi yawancin lokuta su ne suke zuwa suke cike wannan irin kududdufai da bola. Sakon Ishaq Abdullahi ne daga shafinmu na Facebook.
To REMASAB hukuma ce da take kula da tsaftar muhalli, shara da wane ne. Ita kuma hukumar KNUPDA take kula da tsara birane da inganta su. Za a iya cewa akwai alaƙa tun da da ma'aikata ɗaya ce aka raba su. To wani sa'in sukan nemi tallafinmu, kamar misali idan inda suke zuwa su zubar da sharan misali, idan akwai wata matsala da za ta taso a hukumance a ɓangaren Kano da sukan sanar da mu, kuma idan muka ga wata matsala a ɓangaren aikin mu wacce ta shafi muna tuntuɓar su.
To Allah ya taimaka. Akwai sauran bangarori da yawa da wata nan gaba za mu sake gayyato ku cikin shirin mu tattauna batun awon igiya da sauran batutuwa da suka shafi gina sokawai da sauran abubuwa da suka shafi dai ka'idar gine-gine in Allah ya ba mu iko. Godiya ga Bilda Aliyu Yusuf Dada, mataimakin darakta na sashen kula da ka'idojin gine-gine a hukumar KNUPDA, da kuma Bilda Tijjani Haya Abubakar, shugaban cibiyar kwararrun magina ta ƙasa reshen jihar Kano. Mun gode, Allah ya mayar da ku gida lafiya. A madadin Adamu Ismail Garki, shugaban shirin, da abokan aiki Salisu Baffayo da Nura Bello da injiniyoyinmu Nasiru Kyarana da Abdulrahman Hamisu na Madina, Ibrahim Isaac dan uwa Rano nake mana sallama da fatan alheri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Muryar jama'a.